To amin wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai kafin in ce komai, sunanka da inda kake kafin mu shiga tattaunawa da za.
Sunana dai Ibrahim Muhammad Nakwani da sau kuma jihar Zamfara.
To.
Wanda alkali ne a ƙungiyar damben gargajiya na abun nan, kuma ni ne discipline master a ƙungiyar jama'a ta Najeriya baki ɗaya.
Na'am, wato kana ɓangaren Jamus kenan kai ma, ko Gurmaɗa ko
Ni yana ɓangaren Jamus, kuma ni ne ma discipline, wato mai tsawatawa na jama'an Najeriya baki
Na jama'an Najeriya. Kai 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 kai, ka ce yau muna da babban bako a cikin wannan fage namu. To a Haji Ibrahim, yau da wani babban sako ka shigo mana cikin wannan fili namu mai albarka?
Alhaji Musbahu Kano, da farko dai ina ma barka da sallah.
Gaskiya.
Fata an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Wannan sako tun cikin azumi nake ɗauke da shi, to saboda yanayi ne na harkokin ibada da kuma yanayin irin shi azumi ana so a keɓe mai lokaci a ɗan samu abubuwan ibada, sai ni bar saƙon sai in lokacin an shawa. To kuma bayan shawa sai wasu 'yan hidindimu na gitta. To amma yanzu alhamdulillah yanzu komai ya yi daidai, shi ne yanke sharar shigo a wannan gidan talabijin naka mai albarka.
Na'am.
Wanda duk Najeriya idan mutum ya yi sako, to gwargwadon hali yana isa a ko'ina cikin faɗin Najeriya, especially masu harkar sha'awar kallon damben gargajiya.
Na'am.
Alhaji Musubahu Kano, abinda nake tahe da shi ya game dai da harkar wasan nan ne na damben gargajiya da muke sukuta.
A Najeriya.
Especially ɓangaren mu na jama'a.
Na'am.
To ɓangaren mu na jama'a akwai wasu abubuwa da aka yi, har ma dai ma in ce gaba ɗaya wasannin dambe, wallahi Alhaji Musubahu Kano, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai in ba a yi hattara ba.
Na'am.
Sai an waye gari wallahi harkokin wasannin dambe sun tsaya sun ci kuma an abun nan, saboda ni saboda bai yiwuwa a ce Alhaji Musubahu Kano, waɗanda duk wasan duniya abun da ta kaso ba komai ba ne shine tallafi. Sannan duk harkar da aka yi duniya, ba ma wasa ba ko harkokin yau da kullum, abun da suka so waɗanda suna so su samu ginshiƙai waɗanda za su zuwa su dangala abun nan, duk abun da an ka zo su ke ƙara haskaka abun nan. Yau an waye gari harkar wasan dambe, masu gidajen dambe suna kwanci da akan harkar yanayin yau da kullum na harkar rayuwa ta in sun ɗauko ɗan dambe su ne cin shi, su ne kuɗin abincin shi, su ne komi nashi. To kaga abubuwa lafiyar shi da komi abubuwa sun musu yawa. To dole ne sai sun samu waɗanda cikin magoya bayan wasan damben gargajiya masu zuwa su tangala abun nan, suna musu taimako da wasu abubuwa, sannan suna taimaka ɗan wasan da abubuwa ma waɗanda lalle abubuwan nan, to in ba haka an kai ba wallahi abubuwan nan ba su ci gaba.
Gaskiya ne.
To kuma waɗanda na hito suna yi, sai wani abu ya shigo wanda aka ce ma ita rayuwa ban san ko menene ka damun al'ummar mu ba. Waɗanda na zo sun ka fara yin abun wanda babu wanda a iri ne irin Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Mu muna gani tun da harka yanzu duniya ta zan komi ga yanar ga tayan hannunka. Irin ƙoƙarin da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa kai ga harkar wasannin dambe, ba harkar wasannin dambe, kowace harka ce Najeriya. Ya dace a ce to ga wannan harkar ɗin ba a goya mai baya ba, to ga ai mai kawai abun nan. Kawai angulu ake cewa can, ban san Hausa da ke cewa ba, mu dai na kawai angulu muke cewa.
Na'am.
To Alhaji Musubahu, yau an waye gari an ce mutumin nan daga zuwa yana entertainment da abun nan ne, yana taimaka ɗan kallo, kai hatta da ɗan kallo waɗanda gajiyayye ne, zai zo ya haɗa program cikin gidan dambe a haska duniya ta gani, ga entertainment dai, abun yana entertainment, yana ƙawatarwa, sannan kuma ga alheri. Amma kuma a zo a ce an samo ɗaya daga cikin wasu mutane cikin wajen sun zo suka challenging ɗin shi.
Kuma challenge ɗin nan ba komai ba ne dan ɗaya an haɗu ga wannan kawace ta wannan wasan damben gargajiya. Saboda mu mun san kowa Alhaji Babangida Katukan Mabula, mun san matsayi ne a fagen Najeriya na ƙasa baki ɗaya. Mun san matsayi ne a jihar ta Yola, mun san matsayi ne a can garin su Mayo Belwa. To in a ce Alhaji Babangida ba irin wanga harkar ta dambe ta haɗa shi yana da sha'awa da kallon dambe ba, waɗanda aka yi dogon bango da su aka so su yi challenge ɗin shi. Wallahi ko ga hanya sai dai ya wuce a ce masa ga wanke shi a Katukan Mabalwa.
To Haji Ibrahim, me kake gani wanda yake kawo wannan na ƙasa irin a ƙungiyoyi na wasannin gargajiya haka, wanda zaka ga cewa ga mutum wanda ya fito wanda yake so al'adun su ɗaukaka, kuma zaka ga irin waɗannan abubuwa yana biyowa baya, me yake kawo haka?
Wallahi hasara ce, wanda abun shi ake ce ma hasara.
Na'am.
Dan Alhaji Musuba, duk wanda ka ji an ce yau ana faɗin wani wani wani, ɗan an zo na ana cewa wani, ɗan an zo na makiɗi na cewa wani, to in kai yi hankuri lokaci ne. Kai bayan Allah ya faɗi ya mai a faɗe ka, in kai yi hankuri har wannan lokacin ya kai za a faɗe ka, ko Allah bai mai a faɗe ka ba, shi wannan za a kai lokacin da ba shi aka faɗi ba wani aka faɗi.
Haka ne. To Haji Ibrahim, Haji Ibrahim.
Amma mutane ba su sa hankuri, sai su ga an zo ana haɗa wani gurub Alhaji Musubahu, mu sai mun ka san yadda illar da a cikin tahiyar nan ta harka wasannin dambe. Zai shi ga irin su Alhaji Dan Liti mai gidan dambe sun jaye kansu, sun gano idan ana ba ɗan kallon dambe dama to sun fara shiga. Ka duba ɗan kallon dambe su ne da fara binciken nawa ɗan dambe ka samu. Su wai ɗan kallon dambe an da baki Alhaji Musubahu ina ruwanka ba hulɗar ka ba, ka zo kana mamaki wai ɗan wai mai gidan dambe ya aza dambe ya samu nawa, ya hidda nawa, ya sai mota kaza, ina ruwanka, hulɗar ka ce. Kaga duk wannan abun yana ɗaya daga cikin waɗannan hassarori. Kuma kai mutumin nan an ka ce yau a bakka da 'yan damben nan, ko da a ce yau sun samu na kasuwar rayuwa za ka iya musu komi. Yau waɗanda ka so su yi jayayya da Alhaji Babangida kayan cikin ma balwa, yau a ce ga su an bar su ga harkokin damben nan. To wallahi ga yanzu harkokin sun na kafa sun ba a ma faɗin wasan dambe. Saboda yanzu na mu abun da muka kai ƙarshe, ni abun da nika ba da shawara Alhaji Musuba ana so a kai ƙarshen wannan abu.
To Haji Ibrahim, Haji Ibrahim, kafin mu tambayi ka ba mu shawarar yadda za mu ce, akwai magana guda ɗaya.
Jayayya ne ce ba ta ko
A farko a jawabinka na ji kana cewa kai ne alƙali mai tsawatarwa akan harkar wasan gargajiya a dandalin naku, kuma duba da cewa ka ce kai kana ɓangaren Jamus, to misali a yaya kuna manya misali kuma kamar wannan tarka-tarka da ake fama da ita, ya aka yi kuka bari wannan abu ya zo ya cakuɗe ba ku tsawatar tun a farko ba da wayannan abubuwa suka zo suka dame musamman a cikin ku Jamusawa?
To Alhaji Musubahu, abun da ya sa wani abu ne, wasu mutane ne a daban gehe waɗanda ka jayayya da ikon Allah.
Na'am.
Yau ko an ka ce an samu mutane masu jayayya da ikon Allah, to baya da za a yi kai ka iya da suwa.
Na'am.
Sai dai Allah nan maɗaukakin sarki.
Na'am.
Yau wanda an ka ce Allah ya ba wani bawa Allah dama ga hannu ne kuma ya ba shi iko aiwatarwa da daman nan tashi, yana iya alheri da ita, yana iya sakinta. To kawai ka ƙyale shi a zo a zauna a yi biyayya. Mu dai ƙungiyar jamawa ta ƙasa babu wanda Alhaji Babangida Katukan Mabaro bai taɓa cewa yana son mukamin shugabancin ƙungiyar jamawa ta ƙasa ba.
Na'am.
In ya zo ma shi ya yi abun da ya kawo kullum a bashi fulo member. Amma ko fulo member an ka bashi sai ka ga wasu kirkirani sun zo suna wasu maganganu. Ganin suka yi to ko fulo member yake to tasirin da zai yi. Tasirin da zai yi wai dole wancan tasirin da Allah ya mai, ɗaukakar da Allah ya mai, sai an zo an goge ta an ba kwaɗe shi. To yau da yawa shugaba Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa aka zuwa ana ce ma Asiwaju jagaba. Kuma bai taɓa ɓata ma shugaba Muhammadu rai ba. Ga yana shi a shugaban ƙasa amma Asiwaju aka ce ma jagaba. Kuma shi in sun kai dot to dot da shi sai ya ce mai jagaba, sai ya ce Mr. President. Bai rage mai mukami ne na shugaban ƙasa ba. Bai rage mai, to wasu sai sun ka sa ma shugaban jamawan na ƙasa Shi Alhaji Baban Gida, Baba na yan kuzo, suna zo sun ka kara shi, sun kai dogon bango da shi don suna son su yaƙi Alhaji Baban Gida Katukan Mabalwa. Sai suna kara shi, suna nuna mai idan Alhaji Baban Gida Katukan Mabalwa na cikin jamawa, to lalle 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 shi zai gusar da lamba to sai a kirkiro wani abu nan ne, sai wasu su zo su haɗa wani ɗan cikin Siriya nan, sai an zo an yi shiri. Alhaji Baban Gida ya dawo, an roƙi, an zo an zauna, an ci gaba da jamus. Ni ko yanzu ne in ka taɓa jin hira ta da ni da Al'amin Sokoto ya san akan Autan Mamman. Akan Autan Mamman ne magana lokacin da ya zo dambe, sai abu ga Saraki ya alfahari shi ya hana shi. Ni kuma ni zo ni nuna masa Saraki Soja bai kyauta ba, ba ka hana dan wasa wasa idan ba ka iya ɗaukar nauyi ne. To magana ta yanzu ga ta nan ta hito gaskiya, ga Autan Mamman ya samu injuyi, ga yanan ya raɓe masu gidajen dambe duk cikin waɗanda ka alfaharin su jama'a ne waɗancan da ana kuɗi, in ba mutum guda ba, Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari shi ɗai da hitaccen taimakon da ya kai ma Autan Mamman. To ka gani mun ga magana.
A na ji kana maganar misali Autan Mamman da ka ɗauko. To da yawa dai a duniya mutane wanda suke ji ana cewa Autan Mamman, za a ga akwai babban mai gidansa, misali wanda aka ga cewa in an ce Autan Mamman za a ce Saraki Soja. Yanzu misali ya kuma duk magana misali ta ɓangaren Autan Mamman za ka ji an fito da ita, za ka ji bayani ko da na ɓangaren wasa ne wanda za a fara, za ka ji an ce Saraki Soja mai gidansa shine kamar jagaba akan ɓangaren al'amuran Autan Mamman. To ya kake gani wannan?
Alhaji Musubahu, Salamu alaikum Alhaji Musubahu, ga ɗan kaci hanzarin ka kai ai ba ka daɗe kana harkar wasanni.
Na'am. Na'am.
Ka san ko me ɗan wasanni.
Na'am.
To ɗan wasa shi abun da zaka ji wani ya laƙe ya ce shi an mai gidan wani. To tashe ka sa haka nan. Yau in kana tashi Allah in abun da an mai gidanka wanda ka iya ma lalura, wanda ka iya ma abun nan. Sakiya ni zo in ka ji ana cewa wai mai gidan wani, mai gidan wani, ba wani mai gida ga dambe. Wanda ya zo ya ma alheri shi an mai gidanka. Yau to duk waɗanda ka iya hidda su ne wuta, waɗanda aka faɗi su ji. Ina da akwai Alhaji Dan Azumi na nan jihar Zamfara, garin mu yin leader APC Zamfara State. Akwai na yan kwashi na abun nan, akwai Alhaji Baban Girka cikin mabur. Yau ka taɓa sun ware wani ɗan wasa an ce na cikin gidansu ne, sun ce wai shi an mai gidansu, wai yaron su ne, babu wani feshi. Ka taɓa ji?
Ba ka gani?
To dan me?
Na'am.
Duk wanda ka je na haka nan raɓuwa suka ga yan dandan. Sai su zo suna cin fuskan masu gidajen dambe, su da sana'a su ce kai cin sana'ar ka, ka zo ka kalla ka ta ka ka duk ɗan masu gidajen dambe da ɗan dambe. Sai ka zo ka raɗe wai kai mai gidan wane ne, kai a shara, kai a kusurci ne, kai a raɓuwa suka yi da ɗan dambe, ƙaruwa suka yi da ɗan dambe.
To ba ka ganin ba su bane? Kana ji na? Haji Ibrahim.
Eh.
Ba ka ganin su ne suke musu wahala su nemo musu lakani, su nemo musu abin nan wanda mutum zai je nemo ma lakani ya waye, ai zai iya cewa a kamar shi ne ma dan ban naka kenan. Ko ya kake gani?
Ai Alhaji Musu babu in mutum na son ya nemo lakani ya je ya nemo ma ina wannan wanda ya canza shi, wannan dan shagon wa yake wanda ya canza shekara an ga korai ya mutu ya koma kudu aka koro shi ran nan ne goma da ce so a ce shi wane ne yake wani yaro na nan ne mai dan gashin baki dan biyar bai dan Inyamuri na Kano.
Dan Inyamuri
Eh, to in mutum taimako ya ka bayarwa ya je ya nemo ma ɗan Inyamuri taimako ya ɗaga shi a san shi ga dambe mu gano lalle kada isko mutum na tashi Allah ya azo mai tauraruwa sai kawai ka zo ka nake ka ce wai kai ka taimako ne.
A tsaya ka ji.
Taimakon ya taimako.
To ai shi dan Inyamuri ba Jamus ba ne ba, misali dan gurmaɗa ne.
Lokaci ne. To yanzu shi kaga duk wanda ya ɗauko ɗan Inyamuri ya ɗaga ya ce shi ya tafi ya zan tauraro. Ne sai ya ga a ga ya ɗaga, to lalle mun tabbatar shi ya taimake shi. Shi ya neman mai taimako. Amma kana isko Autan Mamman ko da kaskar ko da duk wanda ka alfahari da su Saraki Sojan da kowa wanda ka alfahari shi ne gidan Autan Mamman ne. Autan Mamman ne wallahi ko da yadda Autan Mamman ya gan shi ta tauraruwa sai na tashi. Ko da sun ka san shi tauraruwa da sanin baya ne. Sun ka nake sun ka ce shi an mai ai da ɗan shago baban gida ai da wane ne duk mai tashi ya abun ga. Amma yanzu ina asho kai an ka ce ma Alhaji Zurmi mai gida ne ne zaka ansa mai gida ne ne.
Daɗi don tashi ne ko ba da yanzu to ne mai gidan Autan Mamman ya fito ga Autan Mamman da lalura ga ya koma bai gidan dandan nan, bai gidan dandan nan ya rabe. Dama abin da ma ga muka ce da dace ana raba masu gidajen dambe da yan dambe ba. Kai dai ka kalli dambe kai ma dan damben ka alheri.
Ah, yanzu misali ina ji Haji Ibrahim.
tabbata ya yi To kaga yanzu ta tabbata.
Haji Ibrahim, ina ji ko baka ji hirar mu ta ƙarshe da Saraki Soja wanda yake cewa Allah ya da azira ido Autan Mamman bayan sallar nan zai fito kuma zai ci gaba da wasansa kamar yadda yake yi. Saboda haka duk wasu wanda suke cewa Autan Mamman ba zai fito ba su zira ido za su gani yana nan in Allah ya fito wanda zai ma. Na'am.
Alhaji Musubahu yi haka ce, yi ana yi ni ko ni nan bayan gaya abu da ai mu mun san abu yadda yake.
Na'am.
Ba a hirace ba. A media mu mun san yadda rashin lahiyar nan take da yadda take tafiya da kuma yadda matsalolin ka tafiya. Ka gani mu nan mun zo ne muna magana akan tantagaryar matsalar da ka damu mu. Ba wai tantagariyar a wuri a shafa mai a wuce ba. A'a, mun zo ne muna tabbatar da lalle ga matsalar da ka damu mu. Sannan mutum in mai gida Autan Mamman ne a ya rashin lahiya Katsina. Ya yi ciwon kafa Katsina. An zo ana giddi ba ya za a neman mai taimako. An zo da na ɗauki ne da inda na je na iske sun kusanci sun maganin Autan Mamman sun kai magana. Duk mun san waɗanda na yi wannan faluwar da mun san waɗanda na diki diddigin nan da waɗanda na nemo taimako da mutane har yaron Zariya kai.
Haji Ibrahim. Haji Ibrahim. In baka manta ba akwai wani lokaci ina ji wanda ina ji Autan Mamman din ya taɓa fitowa yana cewa mai gidansa Saraki Soja ya inda suka zo suka taɓa yin hira tare da su yana faɗa shi da Saraki Soja kaza kaza, ya dai yi bayanai dai sosai akan mai gidan nan nasa. To me zaka ce da wannan wanda na kyautatawa da mai gidan nan nasa yake?
Alhaji Musubahu, ka san mu kauya harkar wasan, duk harkar wasan da aka yi Najeriya ba harkar wasan da bata ci gaba ba ta kai yaran sai dai mai ta hankali suna da ƙarancin ilimi da jahilci da rashin biyayya da kuma rashin sanin ciwon kansu.
Na'am.
To wannan abubuwan ba komai ba ne, wannan duk da kaga an yi hadda shi yayi wannan magana yana ɗaya daga cikin rashin sanin ciwon kai na 'yan dambe. Na ta'allaka wannan hirar da ka ja ya cewa da an mai gida na kaza kaza, to rashin sanin ciwon kan 'yan dambe. Wannan abun ne saboda
wato shi yaron hirar abin da ya faɗa misali bai kamar misali bai san ciwon kansa ba ne ya faɗa haka kenan.
Bai san ciwon kai ne ba ne, da ya san ciwon kai ne zai shigowa da wannan magana.
To saboda me kace haka Haji Ibrahim?
Saboda magana ce an ka shirya mai an ka ce ka zo ka waɗi, shi da kai ne ya har cikin zuciya ta ya san ƙarya ce, amma ya zo ga midiya ya gaye ta. Kuma kai ma wanda an ka ce ma kai ka karuwa ne, mai dan dambe ka karuwa ne, kai kwastoman na kowa ne, kowa na da ra'ayi. Sannan yanzu nan wani na ganin shi ya isa gari shi, shi an mai gidan shi, wanda na ganin shi ya isa gari shi an mai gidan shi, kuma duk suna kyautata mai. To yau in ka zo ka yi wannan maganar ka kayan ki ƙauna ga wasu ne kawa ga guda, to kuma ma wannan ba da son rai ne ba ne, kawai shirya ta ne an kai. Ni da ni wannan magana ko zuwa an kai an ka ce in Jamus ta gaskiya ce, da ni magana sai a kira ni. Yanzu mu dawo ne ga shugabancin, mun saki abin da muka yi, mu dawo ga shugabancin Jamus.
Na'am.
Da abin da ya kawo magana Autan Mamman magana shugabancin Jamus.
Na'am.
Sanda da zo ni wannan magana ne ga matsalolin nan da an ka samu.
Na'am.
Kawai magana kawai sai na ga yau an waye gari Jamus zan labar ciki.
Na'am.
Umar Soja ya zo kawai ya sa hannu ya cire ni. To ka ko ga ai Alhaji Musubahu Kano ɗan abun gaskiya ne. Dan ana abun nan don Allah
Wai Ka ce misali kana cikin an sa hannu an cire ka misali, kai kana alƙali guda aka cire ka daga cikin group ɗin ko kuma yaya?
A can waccan ai ka san ƙungiya ce ba Jamus ba, wannan yadda aka ce ma Jamus zalla. Yanzu an kai ƙungiyar Jamawa ta ƙasa ta tabbas wadda ga ta nan ne yanzu za ta samu rijista insha Allah cikin wannan mai shigowa, wadda adda tabbas, wadda hakimi na ɗan Allah ke wakilta. Yanzu ita ƙungiyar jama'a, yanzu da ka ji wani ya alfahari yana da wata ƙungiya ta jama'a in ba wannan ƙungiyar ba, kawai ka ƙyale shi kawai ka ci gaba da magana. Babu wata ƙungiya jama'a sai wagga ƙungiyar wadda Alhaji Babangida Katukan Mabola, Alhaji Babangida Sarki, su biyu a uwayen ƙungiyar nan ne. Hakimi na ɗan Allah shi a shugaban ƙungiyar.
Mataimakin shi Alhaji Sama'ila Kantin Kwari. Alhaji Sama'ila na Kwari, ka ko san ko kai da an ce ma Jamus an ka ce Alhaji Sama'ila na Kwari, ko kai yanzu da ce ma Alhaji Sama'ila Kwari ni ce Jamus, sai da kan ji lallai abun ya yi daidai da Jamus.
Na'am.
To ita ce a ƙungiyar jama wancan da muka gano lallai lallai ba ƙungiya ba ce, mun wace ta. Wannan kawai sai dai mutane ne wanda da ɗan kingin magana ga baki suna cewa suna da ƙungiya ta jamawa Jamus zalla ba zan zuwa ma amma ba labarin ta, an shahe ta, an yi zana'izar ta, wannan an kare da matsalar ta.
Ana cewa wai kamar ku wai ana cewa wai ba ku da yawa duka, ba ku fi ku 10 ba ko ku 5 ko ku 15 ga baki ɗaya. Eh, kuma an ce kuma an ce wai kuma sun ce kuma ana cewa wai ga baki ɗaya idan aka duba babu wani wai babba wai magidanci wanda yake za a sa shi a gaba wanda zai iya jan ragamar wasu mutane da yawa. To wai me zaka ce da wannan?
Yanzu Alhaji Musubahu, da Allah ya tambaye ka, yanzu ga harkar waƙa baka je wanda yake a ban ƙungiyar ba. Alhaji Baban Gida ka tukan ma ya zalwa.
Na'am.
Duk wanda zaka gani an zo ana haɗa shi da Alhaji Baban Gida in ban da harkar dambe, wallahi tserewar su da Alhaji Baban Gida wannan tarkacen da ka gani wanda suka riƙe ma cewa shi a shugaban su, mu ɗan jihar Zamfara ne, mun san ko jihar Zamfara ba ne muna wata ƙarya. Alhaji Baban Gida tserewar su wallahi tsakanin shi da shi ta kai ta zama sama da ƙasa.
To Haji Ibrahim. Haji Ibrahim.
Sannan ba zan gaya ba maganar ba mutane ka kai.
Haji Ibrahim.
Sai na ba da amsar maganar ba mutane.
To ina jin ka.
Ba wuce mu goma ba. Yanzu don Allah. Don Allah wanda a jagoran ƙungiyar nan ta jama'a ta ƙasa.
Na'am.
Alhaji Baban Gida ka tukan mamalwa. Kai shaidu ne ka ɗauka da abunka alherin ɗaya da ya kwanan baya wanda ya mazugar jama'a yana ba da hannu ne.
Na'am.
Duk mai iya haka nan. Duk mai iya haka nan ko ina ne a ce ya kawo ƙungiya a ce ba mutum 10 ciki. Sun wasu da awar da shi sun zo Kano.
Na'am.
Sun zo su yi kwaikwayo da irin wannan, sun zo Kano sun kai ƙungiya sun kai ta talla abun wata kusan 6 ko 10. Suna talla abun. Bayan sun gama sun ka zo sun kai abun, wallahi cikin wannan awa duk inda an ka zo an kai taro ya kan ga bambanci ko daga kai ɗan jarida ne janar zai yiwa a yi abun ga. Amma ka bibiye sanata tawa da an kai hira da ita, ina kwana ko ran kai ɓaci sai ta da ya ce duk makiyan Alhaji Baban Gida Allah ya mai yankan shagar na mata.
To,
sai ta ce wani ne to ya za a yi irin wanda a ce wai ya haɗa mutane wanda gudu ma da kai mai fata alheri. Ɗan adawa irin sanata tawa wanda ita gudu ma ɗin da goshinta akwai shi. Da ma jinin ta gudu ma ɗin ne, amma ka ji tana mai fata alheri suna bin shi da addu'o'i. Da ma'aikatan gidajen dambe. A ce ya zo ya kawo ƙungiya wai ta goyon bayan jama'a wai a ce ba mutum 10 wadda mu karkashi ne muke tun duniyar da mu ba mu cikin wata ƙungiya, amma mun ka zo saboda ci gaban da mun ka ga ya zo da shi.
To wai tsaya Haji Ibrahim, kamar yanda ake cewa ba ku da yawa ɗin nan mutum 10 ne, me zai hana ku fito da ku kirkiro wani taro wanda za ku nuna mutane cewa ga iya inda kuke ga jibban jama'a ku wanda za ku tara a wannan babban taro?
Yau Allah ya mutu ba in ka duba har abun an sa Kano an sa Katsina.
Na'am.
Wasu ƴan matsaloli azumi ya macike saboda wata ne na bautar Allah ko da an ka sa abun lissafin azumi ya zo sai an ka ɗaga an ka ce za a yi wannan taron. To idan an kai wannan taron suna ne ɗan Discord. Sunan wannan taron da za a yi. In dai ba Jamushi kake ko ka taɓa Jamus ko kana harkar wasanni. Alhaji Musubahu duk muna gayyata gayyatar ma za ta zo hannunka, tabbas gayyata ne abin da za a yi kuma za ku gani insha Allah. Kuma mu muna fatan ma mu in mutum na jayayya in za a yi shugabancin dambe a zo a yi yadda ɗan liti ka yi Kano. Mun ga yadda ko shugaban maroƙa zai zaɓe ɗan liti sai ya aje akwati ƙofar gidan dambe duk abubuwan nan ko ce ko ce a zo ma a yi zaɓe.
Haji Ibrahim, na ji kana cewa a ajiye akwatu, an a ajiye akwatu. In aka ajiye akwatu ku da aka ce ba ku da yawa ko ku 10 ne za ku kawo ƙuri'a.
Ai nan muka so to shi ne ina masu yawan su. Shi ne muka so mu bambanta masu yawa a zo a ji akwati ko gidan dambe da ɗan liti kan yi ko ko zaɓen maroƙa zai yi ɗan liti shi zai yi shi. Bayyane ka abu ne dan ga a ce ya nuna son kai ko wani abu. A zo a ji akwati ko gidan dambe da ka zo A baka.
Aje a yi zaɓe. Wato to misali
jama'a kawai. A je jihar Kano a yi.
Je Katsina a yi, daga nan ma abu ya tashi. In ma aka je Abuja a samu gidan dambe guda, za abu ya yawa, daga nan abu ya tashi. Mu ɗan an kaɗa mu ne da mu za mu ɗauko sport council mu sa ta shiga ciki, sannan za mu ɗauko abun ga a haɗa abun Najeriya gaba ɗaya, official ɗin masu wani harkar sport su zo da ɗan sa ido a zo a yi don a daidai, domin mun san akwai bambanci wallahi.
To yanzu Haji Ibrahim, Haji Ibrahim, kamar inda ake fama da wannan dabal-dabal da ake fama da shi, wata shawara za ka baya akan ya za a gyara wannan matsala?
Mun san tazarar nan ta kai nisan sama da ƙasa, amma su Shawarar da zan bayar, jama'a da ma harkar ma wasannin dambe gaba ɗaya, da Allah jama'a kawai a cire hassada, a cire wani bakin ciki da kushi, sannan a bar munayace munayace, wanga ya kira wanga ga waya, wanga a mai voice ya ɗauka ya tura ma wanga. Wallahi duk wannan ne idan ana yin shi har abada wani ci gaba bai shigowa. A dawo a ɗinki gaba kan mu taimaki yaran garka wasannin dambe don suna abincin su yake nan, sun kashe komi nasu, ba wani ba makaranta suke ba, wani abu suke ba, kasuwanci suke ba. Mu zo mu bullo da hanyar da in sun gama ma wasan dambe inda za a taimake su, a musu wata shehida wadda za su cin mata su cimma abun gaba. Mu dawo ba wai tsakanin mu junan mu mun ƙetare, tun da kowa yana da harkar yin shi, kowa ya kama da za ka ji an ce wane inspector police, wane soja, wane soja, wane ma'aikacin kaza, wane ɗan kasuwa kaza. To mu ne dai zuwa a yi muna kallon dambe. To su yaran da a cikin wasannin waɗanda su a daidai, mu tsaya mu bar wannan hasumi da junanmu, mu dawo mu zama abu guda.
Na'am.
Shi wanga ba Allah duk yanzu mai kallon dambe Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Wallahi an san babu wani tauraro, magana ta gaskiya, a aji adawa a dawo, wallahi babu wani tauraro mai taimakon harkar wasan nan wanda in ya riƙa ta za ta ƙara ci gaba irin Alhaji Babangida Katukan Magudawa. Waɗanda ka ganin suna jayayya da shi don wata manufa, da Allah su aje manufarsu, shi ba shugabanci ya kasu ba, ya gaya masu. Su zo a tafi tare a zauna da shi, ya wannan ci gaban da ya kawo ma harkokin dambe ya ƙara a ƙara mai ƙwarin gwiwa da nuna lalle abin da ya kai ana jin daɗin shi, ba a kusan ki kushi ne ba, ana kushi ne ya ja da baya. Yanzu ya fara cewa shi ne ba harkar wasanni, zai koma kawai ya ka ta shigo gidan dambe. To wallahi ku ba na san ko ku ba ku jin daɗin haka.
Gaskiya ne.
Dan yau duk wanda hulɗar da aka yi kayan sun ka ga wanda ka ƙara ɗaga ta tana yin sama. To da Allah ba zo duk wani wanda ka ci gudun ka je ka tura ma wani, ba mai iya kawo asiri sai Allah, sannan ba mai iya talauta ka sai Allah, sannan duk abin da Allah ya yi nuhi da kai ya babu ne iya karkare shi ka samu duk duniya. Allah ya ce duk jama'a idan za suna son su amfani ka da abu guda, wallahi ba mai iya amfanar ka sai da izini na.
Na'am.
Sun kuma mai cutar, sannan shi kuma wanga wanda ka ji an ce yana alheri, to duk yadda ka so ka zo ka murɗe ka ɓoye abu ne ka ɓatar da shi a bajja ana faɗin shi, wallahi baka isa ba. Da Allah ya yi alƙawari ga masu yawan alheri. Allah ya ce, manzo Allah ya ce wa yasahu muslim faqad yasahu Allah fi dunya wal akhirah, wa mustu muslim faqad yasahu Allah fi dunya wal akhirah. Allah ya ce duk wanda ya fitarta wani duniya ya yassari ma mutum da duniya, Allah ya ce zai yassari mai duniya da lahira. Ma'ana yassari wa duniya, Allah ya kare ka, ya sa ka shi ƙarshen gidanka, ya ma sutura, sannan kuma lahira Allah ya sa ka aljanna. Ha kuma in ka suturta wani, Allah zai suturta ka, ma'ana ko wani abu haka Allah zai ruha ma asiri, dama da suturar ka riga, to ba ita ba, Allah ya ruha ma asiri ya kare ka ya abun ga. Don shi kuma Alhaji Babangida ana ganin akwai inda ya koyi, don ba don duk ɗan adam ba asuri ba ne. Sai a zo a zauna a dubi advantage ɗin mutum, a dubi mi an mahimmancin mutum, sannan a dubi disadvantage ne. Amma yau in ka ce duk kana bin mutum ka gano disadvantage ne, to ba wanda za a gano advantage ne na rayuwa. Sai akwai inda an ka ga yayi ba daidai wa ya ranka da to kai jagora a zo a zauna da waɗannan shugabannin uwayenmu. Akwai dattijai a cikin harkar nan ta Jamus. Mutum ko ba kawai Allah sai ka ce wallahi wallahi wannan Hadeja wallahi dattijon arziki ne. Kuma duk wanda abu kahin ya nisa, wallahi Alhaji Ma'azu Hadeja ya so ya shawo kan matsalar. Amma abubuwan ne ya kai ta zuwa, sai wasu ɗan kuma suna ganin to su wai an ka zo an kai fatar nan su ba kowa ba ne, ba a faɗin su za a danci.
To ba ka ganin cewa shine kamar yanzu misali aka shine ciyaman na Jamus, kuma kana cewa kamar in an yi sirri su za su zama kamar su ne a hannu?
A'a, yanzu ba wai Aman na jama'a, ai ciyaman na jama'a ko su ne za an gama shi.
Na'am.
Hakimi na da Allah shi a shugaban jama'a na ƙasa. A yanzu ba wata ƙungiya ta jama'a ta ƙasa.
To kamar shi babu na 'yan kuzo da na ji ana ciyaman ciyaman ciyaman. To ya za ku yi da wancan ciyaman ɗin misali?
Wallahi wasu ne na kara shi, an taɓa ciyaman haka nan ba zaɓe, babu tenuwa, babu wani abu, kawai ciyaman kullum ciyaman. Shi mu zama za mu yi ba a lissa, wasu ne na kara shi.
To in haka ne
amfani da sunan nashi.
Haji Ibrahim.
Baba na 'yan kuma yanzu shi kai ne muna ma ba shi shawarar ya ma ajiye wannan, ya dawo ya zan uban ƙungiya, su zo su haɗa kan shi da shi da aboki ne Alhaji Baban Gida Katukan Mabano. Duk wani wanda ya zo musu da magana ko a turo musu message ko a ana ma buwan, sai ka ce ruwa ne turo ga buwan ɗin, to bari a kira wanda ya magana, sai ka zo ka haɗa su su biyu, sai ka ce wanda ya turo min magana kaza da kaza, ban zaci kai min kaza ba, to gobe bai ƙara tura ma wani, in su haɗa kan.
To misali Haji Ibrahim, ka ce ya ajiye misali, to idan ya ajiye wa za a ba ciyaman din misali?
Abun aje yake, ciyaman na jama'a na ƙasa, hakimi na ɗan Allah.
Na'am.
Shi a ciyaman na jama'a na ƙasa.
Na'am.
Babu wani ciyaman, abun ba wai na ba ko mutum ya aje ko ya aje ko bai aje ba, mutum ko yana yi ko bai yi, wanda a ciyaman na jama'a hakimi na ɗan Allah.
To yanzu misali na ji ana maganar na ji kana maganar na ji kana maganar ayi zaɓe, ayi zaɓe misali.
A ɗan tenuwa ta ƙare ba, mu yanzu za mu yi mu abun tsari yanzu.
To yanzu yaushe ne tenuwa za ta ƙare?
Eh?
Yaushe ne tenuwa za ta ƙare?
Ai hakimi na ɗan Allah ko da mun ka naɗa shi mun gaya mai riƙon ƙwarya mun ka bashi.
Na'am.
Kayan a gyara, ai an ka zo sun ka zo ɗan sauran ƙwayoyin mutanen da a can suna jayayya, in sun ka zo sun ka haɗe sun ka ce za su yi biyayya, za su bi Jamus ta ƙasa, to za mu zo a yi zaɓe a haɗa shugabanci, za mu ɗan ɗauki wasu ƙwayoyi daga cikinsu da kuma waɗanda a shugabanninmu da mu da ma yanzu a shugabannin Jamus ɗin ta ƙasa za mu aji, za mu bari wasu cancantattu su ɗauka, mu mun yadda don me za a shawo kan matsalar, don a taimaki yaran nan.
To Haji Haji Ibrahim, Haji Ibrahim.
Dan ana wanga challenge ɗin. Alhaji Musubawu.
Kar ka manta fa na ji kana ta maganar zaɓe zaɓe, kuma an ce ku 15 ne, ba za ba kan ba ku kasa kawo ƙuri'an nan ba.
Alhaji Musubawu, ni ina fahimtar ta kai ina gabas sai kai yamma. Alhaji Musubawu, yanzu babu wata ƙungiya. Alhaji Musubawu, da ke kai janar ne da yau da ya adadin cikin jama'a ta ƙasa da kaga da hankalinka ya tashi. Da ka tabbatar wannan labarin da suka yi su wallahi wallahi Alhaji Musubawu. Ba zai rance ba a matsayina na musulmi. Wallahi Jamus zalla ko akwai ta ƙungiyar yadda kaji kana faɗin mutum 15 ɗin nan. To tabbas tabbas Jamus zalla masu wakarar da waɗanda Jamus zalla ƙungiyar gaba ɗaya ba ta wuce mutum 15 ba. Wallahi tallahi na zauna cikin ta. Don yanzu ina lissaho ma abin da aka ce ma Jamus zalla sannan ko mutum nawa ne, sannan mutum 15 ne su a Jamus zalla.
To ba ka ganin cewa wasu abu koyi suke ne?
Akan manufa. Akan wata manufa aka Jamus zalla. Ba wai akan Jamus ba. To a dawo a taimaki yaran ga waɗanda ka dambe. A dawo wanga Alhaji Baban Gida da wanda shi ka taimakon abubuwan nan, a zo a zauna a ci gaba da taimakon nan ne. Na yaran nan a ceto
Haji Ibrahim, Haji Ibrahim dai gashi mun ci lokaci kusan minti 33 ko minti 35. Eh, saboda yanzu a ƙarshe me za ka rufe da shi, saboda time ɗin ya tafi kuma ba mu sani ba ko gaba za mu kuma dawowa in Allah ya Na'am.
To gaskiya ne. To Alhaji Mutuwa, abin da nake so in yi da shi har yau dai ya zai yi jankuni akan al'umma dai magana ta ƙarshe kankan a kan shugaban akan dai har yanzu harkokin da aka yi ga harkar su tattalin dambe.
Na'am.
To ana yi Jamus da Jamus suna haɗa can goma ma da tsakanin suna harkokin su gudana harkokin da ta kai yanzu ana magana Jamus sai ka ga bakudi ya zo ya yi ya faɗo don hulɗace dama shi ma akwai wani ƙaiƙai da zuciya shi akan wancan, kaga kenan maganar ta dawo ba akan Jamus ba. To abin da za a yi mu yanzu daga yanzu na dai yanzu mu a Alhaji Baban Girka cikin magana uba ne ga ƙungiyar. Ya ina ƙarƙashin ƙungiyar damben gargajiya kun cikin kowace ƙungiya sai Alhaji Isa MD shi a ciyaman ɗinmu da su Muhammad Yunus su ne uwaye a wancan shugabancin.
Na'am.
Yanzu tun da muna cikin wagga ƙungiyar jama'a. An ka cewa Alhaji Babangida Katukan Mabalwa na cikin ƙungiyar mu, shi a uban ƙungiya. To mu muna ganin wannan darajar tashi ta uban abi. To daga yanzu saƙon da muka bawa, na ba da sako ga duk wani wanda ka ganin shi ya cika ko yana iya wani abu a cikin media ta Najeriya, ko kuma mutum yana iya wani abu ko, to mun ba su daga yanzu ni Alhaji Ibrahim Muhammad na Kwai na Gusau na ba da ina ba da sanarwa a cikin wannan gidan talabijin na Musbahu YouTube Kano, wanda ya shahara a Afirka gaba ɗaya. A ƙasashen Saudiya ma suna kallon shi ƙwarai da gaske. Da akwai abokina wanda a ƙasar Saudiya ya ce ni yanzu ko ban ba shi labarin nan ba, ai Musbahu YouTube ya ɗauke bai kiya ba tun da na ba kira da yana ba shi labari, yanzu kullum yana tare da Musbahu YouTube.
Na'am, gaskiya.
Can ƙasar Saudiya yake zaune.
Na'am.
To kaga tun da ni ba da sako gwangana ta al'umma da dama za su gani.
Insha Allah.
To mutanen nan ne gaskiya ta ga yanzu. Wannan shi ne nasu wani wanda muka sa na wani yanzu ya yi wata magana game da koda bukan gwamnati in ko mutum ya yi, za mu fito mu nuna mai duk wanda adda kunya cikin mutanen nan, ko mutum yana ganin yana da mutunci ya riƙe mutunci ne, mu mu riƙe namu. Ko mutum bai riƙe mutunci ne ba, duk abin da ya zo ya yi da mu dai gyara mun ka gida. In mutum ya bi da a gyara a gyara, in mutum bai bi da a gyara ba, kowa ne shirye muke da shi, ba wanda muka tsoro, ba ne iya mana wani komi, ba ne iya mana komi. Mun shirya ba mu farawa a sai da mun ka shirya mun ka yi, kuma duk abin da ka sa kanka za ka ganin waye shi, to mun sa kanmu za haka cin gidan.
To alhamdulillah. To Haji Ibrahim, alhamdulillah da wannan batu naka, alhamdulillah, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ina godiya Alhaji Musubahu Kano.
Insha Allah.